Litinin, jami'an ƙasashen Amurka da na Rasha suna ganawa a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya kan hanyoyin samar da tsagaita wuta a yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar ta Rasha da Ukraine. Tun farko a wannan Lahadi da ta gabata, jami'an na Amurka da na ƙasar Ukraine sun yi ganawa a ƙasar ta Saudiya. Ganawar ta zafafa sakamakon matakin shugaba Donald Trump na Amurka kan neman kawo ƙarshen yaƙin na shekaru 3. Kuma ya tattauna ta waya da shugabannin Vladimir Zelensky na Ukraine game da Vladimir Putin na Rasha. Tun farko Ukraine ta amince da matakin Amurka na tsagaita wuta na tsawon wata guda, amma Rasha ta nuna ta baba a kai. A wannan Litinin, hukumar gudanarwar ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci ƙasar Turkiyya ta ɗauki matakan ƙarfafa tsarin demokuraɗiyya a ƙasar a matsayin mamba a cikin ƙungiyar tafiyar da ƙungiyar Tarayyar Turai kuma mai yunƙurin shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. Bayan mahukuntan Turkiyya sun ɗaure jagoran 'yan adawa Ekrem Imamoglu, kana magajin garin birnin Santambul. Ita ma gwamnatin ƙasar Jamus ta yi tir da matakin ɗaura jagoran 'yan adawan na Turkiyya. An dai fuskanci zanga-zanga sakamakon matakin kama ɗan adawan. Imamoglu, jagoran 'yan adawan na Turkiyya da aka ɗaure, ya kasance mutumin da ake ganin zai iya kawar da shugaba Recep Tayyip Erdogan a zaɓen da ke tafe. A wannan Litinin, ƙasar Iran ta bayyana cewa ta shirya da tattaunawa da ƙasar Amurka kan batun makamashin nukiliyar ƙasar, kamar yadda shugaba Donald Trump na Amurka ya buƙata, domin samun matsaya tsakanin ƙasar ta Iran da kuma manyan ƙasashen duniya. Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran, ya ce ƙasarsa tana shirye da tattaunawa kai tsaye, amma sai Amurka ta daina yi mata barazana. A lokacin mulkin shugaba Trump na farko, ya janye daga yarjejeniyar da manyan ƙasashen duniya suka kulla da ƙasar ta Iran. A farkon wannan wata na Maris, shugaba Trump na Amurka ya rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban addinin Iran, Ayatollah Ali Khamenei, kan batun zaman tattaunawa kan batun nukiliyar ƙasar, tare da gargaɗin mahukuntan birnin Tehran muddin suka ƙi amincewa da wannan goron gayyata. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Litinin, hukumar kula da cutar X ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa za a samu sabbin masu kamuwa da cutar 2,000 kowace rana a duniya sakamakon matakin Amurka na katse taimakon da take yi na yaƙi da cutar da aka yi nan take. Hukumar ta ce muddin Amurka ba ta dawo da tallafin da ta daƙile ba game da cutar, kuma ba a samu mai gurbin taimakon na Amurka ba, nan da shekaru 4 masu zuwa za a samu kimanin mutane miliyan 6.3 sabbin masu kamuwa da cutar ta S ko sida, game da samun ƙarin mutuwa daga cutar. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce haka zai janyo cutar X ta zama annoba tsakanin ƙasashen duniya. A wannan Litinin a nan Jamus an yi alhinin cika shekaru 10 da haɗarin jirgin saman kamfanin Germanwings wanda ya hallaka mutane 150. Wannan jirgi ya taso daga birnin Barcelona na ƙasar Spaniya zuwa birnin Dusseldorf da ke Jamus ranar 24 ga watan Maris na shekara ta 2015, amma ya faɗi a kan hanya tare da hallaka ɗaukacin mutanen da ke ciki. Bayanan da aka samu na haɗarin jirgin sun tabbatar da cewa mataimakin mai tuƙa jirgin ya rikito da jirgin da gangan a wani abin da ake ɗauka kashe kai. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
To a gaishe ka Suleiman Babayo da labaran duniya. To a cikin harkokin na yau za ku je da sabon Firaministan Kanada Mark Carney ke shirin gudanar da zaɓen gabanin wa'adi a ƙarshen watan Afrilu mai kamawa a ƙoƙarin kuɓuta daga barazanar shugaban Amurka Donald Trump. Za ku ji halin da ake ciki. Muna tafa da shirin duniyar wato mutum da duniyar sa da kuma labarin wasanni. To amma bari fara da tarayyar Najeriya. Gwamnatin jihar Osun a yankin kudu maso gabashin wato maso yammacin Najeriya ta sanya dokar hana zirga-zirga a wasu ƙananan hukumomin ta biyu da suka hada da Ilobu da kuma Ifon Orolu. Biyo bayan rikicin filaye da ya janyo asarar rayukan jama'a da dukiyoyi. Dokar ta fara aiki ne tun daga daren jiya Lahadi.
Kamar yadda wakilinmu na Lagos Mansur Bala Bello ya yi mana da ƙarin bayani.
Waɗannan yankunan dai ba wannan ne farau ba, inda a shekarun baya ma sai da suka tafka wannan ƙazamin rikici, inda al'umma daga ɓangarorin biyu suka salwanta tare da asarar dukiya. A yanzu kuwa an samu saɓanin rikicin ne bayan da wani hamshakin janar na soji ɗan asalin wannan yanki ya mamaye wani katafaren daji da sunan nasa ne, hakan kuwa ya haifar da wannan yamutsi. To sai dai a wata takarda da rundunar sojin Najeriya ta sanya wa hannu, ta tsame kanta daga cikin wannan rikicin da ya yi sanadiyar kone-konen shaguna da kasuwanni da ke makwabtaka da juna. A bisa halin da ake ciki ne gwamna na jihar ta Osun Mr. Adeleke Nurain ya ba da shelar cewa ya ƙara wa'adin wannan takunkumi tare da kuma sanya dakarun sojoji cikin kwamitin wanzar da zaman lafiya a wannan yanki.
I have directed the deployment of a joint peacekeeping force to include the military personnel.
Halin da ake ciki, na umarci kwamitin tabbatar da zaman lafiya a hada da sojoji domin tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin biyu, kuma duk wanda ya keta doka a ɗauki mataki mai zafi a kansa. To sai da a cewar basarake na yankin Olubo Mr. Wahab Adekoya, ya ce wurin da aka mamaye wuri ne na kakanninsa.
The land belongs to my forefathers and I'm in charge of it.
Wannan wuri mallakar kakana ne, saboda haka a yanzu nawa ne. Saboda haka babu wani da zai shiga wurin da sunan wani aiki na cigaban ƙasa ba tare da tuntuɓar masarauta ba. To sai dai a yankin Ifon Orolu, shugabannin yankin na cewa sarkin ya fi ƙarfin shiga cikin wurin da ba nasa ba, a cewar kakakin masarautar Mr. Joseph Idowu.
Olufon of Ifon Osun, as the paramount ruler of the Orolu Kingdom, will not descend so low to engage in any form of crime.
A matsayin shugaba Olufo na lardin Ifon a jihar Osun, ya fi ƙarfin shiga wurin da za a ce ya yi kutse domin haddasa fitina ko kuma garkuwa da mutane kamar yadda ake zarginsa da aikatawa. Wata majiya na cewa baya ga asarar rayuka na ƙananan yara, ga kuma ƙone-ƙonen kasuwanni da kuma shaguna da ke makwabtaka da juna. Ko shakka babu, mazauna wannan yanki waɗanda suka fito daga arewacin ƙasar sun koka domin kawo musu ɗauki na ficewa daga wannan yanki zuwa arewacin ƙasar, bisa ganin cewa ga ƙaramar sallah na karatowa. An dai ƙona gidaje a tsakanin ɓangarorin biyu sama da 100, inda a yanzu ana cikin zaman ɗarɗar, inda rundunar jami'an tsaro na ci gaba da sintiri a wannan yankin baki ɗaya. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu muna kudancin Najeriya kuma kan batun da ya shafi tsaro, da tun bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa dokar ta ɓaci a jihar Rivers da ta dakatar da gwamna Fubara, mahukunta na ikirarin ci gaba da ɗaukar matakan tabbatar da zaman lafiya, la'akari da yadda ake raɗe raɗin gudanar da zanga-zanga gamar gari a jihar. A wannan gaba tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya shiga sahun masu tsokaci kan halin da Rivers ta shiga. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello.
Batun tsaro dai yanzu kusan shine babban batu a jihar ta Rivers tun bayan kafa dokar ta ɓaci a jihar, ganin musamman yadda ƙungiyoyin sa kai ke ta yunƙurin sai an kai ruwa rana. Ɗaruruwan mata daga shiyar Okirika a jihar kenan da su ne na baya-baya da suka gudanar da zanga-zangar nuna baƙin cikinsu ga dokar ta ɓacin. Dakarun tsaron 'yan sanda kenan da ke karɓar umarnin fara sintirin nuna ƙarfinsu a faɗin jihar, musamman ma babban birnin jihar da yanzu aka hana duk wani taron jama'a, wato Fatakwal. Cikin wani umarni na musamman daga ofishin Inspector General na 'yan sandan Najeriya, kuma kafin baza 'yan sandan zuwa sassan jihar, kwamishinan rundunar 'yan sandan Rivers ɗin Olugbenga Adepoju cewa ya ce muna son tabbatar da cewa akwai zaman lafiya a jihar Rivers, za mu baza jami'anmu domin nuna wa jama'a cewar muna nan tsaye da kuma tabbatar da an zauna lafiya. Shi kansa dai kantoman rikon mulkin jihar Vice Admiral Ibok Ete Ibas batun rikicin jihar yake ta magana kai.
For too long, our people have been held.
Ya ce an ɗau tsawon lokaci jama'ar jihar na cikin rikicin siyasa a dalili na muradan wasu ƙalilan ɗin mutane. Dole ne a dakatar da hakan.
Personal gain over the collective good.
I think this must stop.
Sai dai kuma duk da cewar kantoman riko na ƙoƙarin daidaita zamansa, jama'a da ma ƙungiyoyin sa kai ba su fasa kiraye-kirayen da a dawo da Sim Fubara kan kujerarsa ba, inda kimanin ƙungiyoyin sa kai 16 ke ta matsa lamba kan hakan. Ko da yake dai sukar da gwamnatin Najeriya ke sha kan batun na jihar ta Rivers suka ne da bai mata daɗi. Kuma maganar da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya yi, wadda ɗan yankin Niger Delta ne, ita ce babban batu har yanzu.
And of course, what is happening in Nigeria today regarding the situation in Rivers State is like an Indian proverb.
Goodluck Jonathan ya ce abin da ke faruwa a Najeriya a jihar Rivers batu ne na cewar masu mulki sun ƙin abin da ya kamata, kama daga ɓangaren mulki da majalisun tarayya da kuma shari'a. Ga taka doka ƙarara ta ko'ina daga masu ikon.
Clear abuse of power, clear abuse of privileges, cutting across from the three arms of government, from the executive to the parliament to the
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To kada da ku shafa, kuna tare da sashen Hausa na DW a zangon na biyu na yaɗa shirye-shirye da za ku iya bibiye mu kai tsaye daga shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram har da tashoshin FM a nahiyar Afirka, Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal.